Yadda za ku cika sabon shirin Digital Literacy for All na hukumar NITDA. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya, wato NITDA, ta fito da wani sabon shiri mai suna Digital Literacy for All ga matasan Najeriya. Shi dai wannan shiri na hukumar bunƙasa fasahar sadarwa, wato NITDA, shiri ne da aka shirya shi domin inganta karatun digital a tsakanin al'umma, musamman matasa. Wato shi wannan shirin ya haɗa da samar da kayayyakin karatu na zamani ko na digital tare da horarwa akan amfani da fasahar zamani. Tare da horarwa kan amfani da fasahar zamani da kuma samar da dandamali don raba ilimi ta hanyar wato intanet. Shi dai manufar wannan shirin shine domin a rage giɓin ilimi ta hanyar samar da wato damammaki na karatu ga kowa da kowa ba tare da nuna bambancin inda suke ba. Waɗannan su ne manufofin shi wannan shiri, saboda haka dama ce ga matasan Najeriya. Duk wanda yake buƙatar cika wannan shiri, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Bayan ka danna link ɗin, zai kawo ka wannan shafi da kake gani. To kai tsaye sai a danna wannan wurin da aka rubuta "start learning" ɗin nan, sai a danna shi kamar haka. Da zarar an danna, sai a ɗan jira kaɗan domin ya buɗe maka wajen da zaka cike sauran bayananka kamar yadda za ku gani idan ya buɗe. To bayan ya buɗe maka kamar yadda kake gani, to wannan shine shafin da aka yi rijista. Za ka sa first name ɗinka ne, sai last name, sai wato username ɗinka. Misali za ka iya sa nan first name, misali sunanka Ahmad, last name sunanka Adamu. To username za ka iya sa sunan da kake so kana amfani da shi, ko ka sa Ahmad ɗin ko ka sa Ahmad Adamu a haɗe, ya danganta dai. Sannan sai email address ɗinka, nan kuma sai ka ƙirƙiri password ka sa, nan ma sai ka maimaita password, daga nan sai ka danna register. Bayan ka gama rajistar, kai tsaye zai wuce da kai nan. Abu na gaba da aka yi, sai ka danna wannan alama ta nan kamar haka, sai ka shiga login, wato nan kenan, sai ka jira ya buɗe. Bayan ka jira ya buɗe kamar yadda kake gani, to yanzu daga nan za ka yi login ne ta yadda za ka shiga wato cikin shafin kenan, ko mu ce za ka samu damar da aka shiga dashboard ɗinka kenan. Zarar ya buɗe wajen login, to za ka sa username ɗinka anan ko email ɗinka anan, kuma sai ka sa password ɗin da ka sa a lokacin da kai register. Nan kuma sai ka ba da amsar wannan, misali 0 plus 7 ɗin nan, amsar ya ka sa a nan. Daga nan sai ka danna sign in. Amma ya danganta, za su iya sauya maka wannan, ba kullum wai wannan za su dinga baka ba idan za ka yi login. Bayan ka shigar da username ɗin naka da password ɗin naka, to zai nuna ma "Please verify your email address." Yanzu abu na gaba, sai ka fito ka shiga cikin Gmail ɗinka wanda ka shigar a lokacin da ka yi rijista. Kana shiga za ka ga sun turo maka saƙo akai kamar yadda kuke gani, wannan shine saƙon. Daga nan sai ka danna verified email address, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna kai, sai ka ɗan jira kaɗan, zai redirect ɗinka ya koma da kai wato inda za ka yi verify ɗin email ɗin naka. Da haka da ya kawo ka nan, sai ka ɗan jira ya ɗan gama loading, daga nan zai buɗe maka. Bayan ka gama verify ɗin, kai tsaye za ka ga ya kawo ka wato wannan wurin kamar yadda kake gani, wanda za ka ga enrollment course, sai active course, sai complete course. Shi wannan shine course ɗin da ka zaɓa, wannan kuma course ɗin da kake kan yin sa, sai kuma waɗannan kwasa-kwasan da ka kammala. Amma anan za ka gan su duka zero zero, babu ko ɗaya. To za ka danna wannan alama ne ta wannan wurin. In ka danna kamar haka, sai ka taɓa wannan alamar ta courses ɗin nan, sai ka zaɓa in online course ne, in downloaded course ne, to sai ka danna wanda kake so, misali ka yi download ɗin su su dawo can ɗin. To ga su kamar haka, in za ka gani daban-daban, sai ka zaɓa. Misali za ka iya fara da na farko, sai ka danna kan nan da ka rubuta enroll course ɗin nan. In ka danna, zai nuna ma successful, wato ka yi adding ɗinsu a can kenan. Shi ma wannan za ka iya danna start domin ka fara, ga su nan. Misali za ka iya danna start ta nan, ko kuma idan ka koma baya, idan ka komo wato back, kai back, zai dawo da kai wato wajen da aka jerin course ɗin nan. Gashi nan kun ga mun yi adding two course, ga su nan. To idan muka duba, ga su a nan haka, za mu iya buɗa mu karanta shi. Gashi nan akwai lesson guda 11 a ciki. Idan muka danna kansa zai buɗe. Yanzu muna zero, sai mu yi guda 11 sannan muka yi complete ɗinsa. Idan ya buɗe, gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan akwai wannan, sai ka duba shi har ya zuwa nan dai, sai ka kammala su gabaki ɗaya, sai ka yi next, sai ka kammala su guda 11n nan, sannan sai ka yi completed ɗinsu. Yawwa, bayan ka yi complete ɗinsu, daga nan sai ka shiga course na biyu. Haka dai haka har ka kai matakin da kake so da za ka kammala. Bayan ka kammala, akwai quiz, su test da sauran abubuwa wanda duka dai za ka iya shiga kai. To wannan shine wannan tsarin da za a koyar da kai wato ilimin digital literacy.
Wanda hukumar NITDA ta shirya shi. Saboda haka wannan dama ce ga masu buƙatar ilimi a harkokin wato digital, sai ƙoƙari a shiga a jarraba. Allah ba da sa'a.